Da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara ma wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa aminci da zaman lafiya, ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzonsa cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ƙaddara sake haɗuwar mu don ci gaba da karatu da muke yi cikin Alƙur'ani mai girma a irin wannan lokaci, wanda in ba mu manta ba muna nan cikin Suratul An'am. A baya mun tsaya ƙarshen aya ta 94, wanda insha Allah karatun yau zai ci gaba ne kan aya ta 95. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Gabanin shiga cikin karatu, muna ƙara jan hankalin al'ummarmu da yin ƙoƙari wajen gyara ayyuka da tuba zuwa ga Allah da kuma yin addu'a wa kanmu wa ƙasarmu, saboda irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar marasa daɗi. Abubuwa sun rincaɓe, sun taɓarɓare, sun hargitse. Amma a matsayinmu na musulmi, abin da muka yi imani shine duk yadda ake ganin abu ya lalace, to idan mutane suka koma zuwa ga Allah, Allah ta'ala yana iya saita musu al'amari. So mun yi imani lallai tabbas in muka tuba muka roƙi Allah, Allah ta'ala zai kawo mana mafita akan halin da ake ciki a wannan ƙasa tamu mai albarka. Lallai abubuwa suna faruwa a wurare daban-daban a cikin wannan ƙasa marasa daɗi, masu sa fargaba dangane da ɗorewan ƙasan a matsayin ƙasa mai aminci. Amma dai Allah muke roƙo ya shiga cikin lamari ɗin, ya kawo mana ɗauki a kan wannan abubuwa da suke faruwa, saboda ya Allah, mu dai ba da yawunmu ba ne, ba kuma da aikinmu ba ne. Inda aikinmu ne kuma to rashin sani ne yasa muke wannan aiki. Ya Allah, mun tuba, Allah ka gafarta mana. Ayyuka ne wanda da yawansu kamar ƙirƙiro su ake yi na ayyukan ta'addanci da rashin zaman lafiya a wurare daban-daban, wanda har faɗan abun ma dalla-dalla ba shi da daɗi. Amma dai wanda yake da kafafen da zai riƙa samun ingantattun labarai, lallai abubuwan za su riƙa ba shi tsoro a yankuna daban-daban, musamman kuma a arewacin ƙasar nan, wanda nan ne musulmi suke. Abubuwan ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi. Amma dai Allah muke roƙo ya kawo mana ɗauki, ya shiga cikin lamura ɗin. Waɗanda suke da hannu a cikin shirya waɗannan miyagun abubuwa, Allah ya mai da kaidin zuwa gare su. Daman da suke da shi, Allah ta'ala ya ƙwace, Allah ya kunyata su, ya ƙasƙantar da su. Allah ta'ala ya kuɓutar da bayinsa barrantattu, ya kuma amintar da jinanansu. Waɗanda kuma aka salwantar da jininsu da mutuncinsu saboda irin wannan abu, Allah ta'ala ka musu kadin haƙoƙinsu da aka zubar da jininsu ba bisa haƙƙi ba. Sannan muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki cikin sha'anin tarbiyya a wannan yankuna namu da abubuwa suke ta ƙara lalacewa. Ko wayewan garin yau a cikin garin Bauchi sai da aka samu wani aikin ta'addanci da wasu yara suka yi ma wani tsohon ciyaman na Jama'are, na manta matsayin da yake riƙe da shi a yanzu, a anguwan Fadaman Mada, da wasu suka shiga suka yi masa kisa mara daɗi, kisa mara daɗi da makamai wanda sai mutum ya kai maƙura wajen bushewar zuciya zai iya kashe mutum da irin wannan makami. Wata wuƙa ce da ba wata wuƙa da zaka ganta ka ce wuƙa da bata wuce irin wuƙa na aikin mata a gida ba, da wata guduma da aka mata wani abu kamar cisal a jiki, a ce wai da shi ne aka kashe mutum. Kai ka san wanda ya wannan kisan, duk inda marar imani ya kai da bushewar zuciya ya kai wannan matakin. Kuma abin baƙin ciki da takaici, da aka fara bincike jami'an tsaro sai ana zargin da ɗansa a cikin wanda aka haɗa baki aka shiga aka yi masa wannan irin ta'addanci, kuma aka raunata 'ya'yansa biyu daga ciki, wanda ana zargi ana akwai ma yiwuwan ana ganin kamar ɗaya daga cikin yaran ma wanda aka musu raunin shi ma ya rasu. Kaga wannan abun baƙin ciki ne a ce a garin musulmi, a anguwan musulmi, a gidan musulmi, kuma ɗan musulmi ne yayi wannan. Wannan akwai abun tsoro a cikinsa, akwai abun tsoro matuƙa. To Allah ta'ala ya shirya mana, Allah ya shirya mana. Kuma da yawa iyaye muna kuskure, ba a damu da ɗora yara akan tarbiyyan addini ba, ba a damu da mayar da hankali akan koyar da su addini ba. Duk mutumin da ka koyar da shi addini, ka gama wahala a kansa, komai ma zai nema a kansa a rayuwa. Amma an har ka bar mutum bai san addini ba, duk abin da kake ganin ka ɗora shi akai wai mai kyau ne, Jahilci zai kai shi zuwa ga wani ɓarnan. Jahilci shi zai wurgar da shi, saboda duk wata guguwa ta shirme in ta zo za ta kwashe shi. Damuwa kaɗan in ya same shi, saboda rashin sanin Allah, akan ƙaramar damuwa sai ya faɗa cikin laifi babba, saboda bai san girman laifin ba. So iya abin da al'umma da su yi su kashe kansu shine su hana masu tasowansu sanin Allah, su bar su da neman duniya. To shikenan sun yi hasaran, sun sallama su. Allah ya ba mu ikon gyarawa. So duk abubuwan da suke kawo wa'innan ɓarnace-ɓarnace abubuwa ne guda uku. Abu na farko, rashin sanin addini. Abu na biyu, ta'ammuli da kayan maye. Abu na uku, malaman tsubbu. Wayannan abubuwa guda uku in suka shiga al'umma, to shikenan sunanta ba ta mutu. In kaga al'umma ta dawo, to waɗannan abubuwan an yaƙe su. To kuma abin da yanzu yake cin kasuwa a cikin al'umman mu kenan, kayan maye. Yanzu ba yara ba manya, kayan ƙwaya dai kan ana ɗirkanta oba. Sai ka ga mutum kamar mai hankali, amma shi ma ɗan tiramol ne, ko ɗan kwasan bega ne, ko wai dagza ne, ko me ake cin wata, ko me da wata wai exodon ne, ko me ne, ga sunan da aka riƙa jin sunan ƙwayoyin. Wani yana sha wai dan yana aikin ƙarfi, wani yana sha saboda ya gamsar da matansa, da dalilai dai iri daban-daban da mutane suke sha, banda matasa masu sha kuma dan su make. To ƙwaya ta yi yawa a cikin al'umma, shi yasa 'yan ƙwayan yanzu sun shiga, akwai su a cikin matasa, akwai a dattawa, akwai a masu kuɗi, akwai a shugabanni, akwai a kaza, akwai a kaza, akwai a kaza, saboda kowa akwai dalilin da yasa yake shan kayan ƙwayan. To wannan matsala ce, shi yasa yaƙan masu sai da ƙwayan yake wahala, saboda da yawa daga cikin wanda ya kamata su yi faɗa da masu sai da ƙwayan, su ma suna sha don wata buƙatar su. To na biyu, jahilci. Iyaye sun watsar da tarbiyyar yara. Wanda za ka ga ya damu da tarbiyyar yaro, to shi yana masa tarbiyya ne akan yayi karatun boko ko yayi wata abu ya samu kuɗi, ba wai ya damu da tarbiyyarsa akan addini ba ne. In ka ji mutum yana ta magana, ina ta nan yadda zan yi in samu yaro na tafi makaranta, to na boko ne, amma ba na addini ba ne. In ka ga yana ta fiki fiki an kusa hutun yara dai ƙare, to ba yana maganan hutun makarantar islamiyya ko na tafiz ne zai ƙare, yana neman ya zai yi kafin hutu ya ƙare ba, yana neman hutu ne na boko zai ƙare. In ka ji an daki yaro a makaranta, iyaye suna jijiyan wuya, suna tsine wa malami a gaban yaran, to a makarantar addini ne. Amma a makarantar boko ne ba za a yi wannan abun ba. To iyaye su suka rusa tarbiyyar 'ya'yansu da gangan saboda son duniya, kuma Allah ba zai ba su duniyar su ji daɗin ta ba. Ko duniyar ta zo, za ta zo da tashin hankali, saboda ba a neme ta yadda Allah yake so ba. An tozarta abu mai muhimmanci, an kaskantar da shi, an girmama abin da yake kaskantacce. To sai bokaye, wanda su ma suke cin kasuwansu, wanda kuma bokaye ba su samu daman cin kasuwa ba sai da aka lalatar da tarbiyya, ya zamo iyaye ba sa ɗora 'ya'yansu akan tarbiyya ta addini na gaske. Yara ƙanana sun zamo matsafa, sun zamo masihirta, sun zamo mushrikai, da haka suke ta tsafe-tsafe iri-iri. Wasu su shiga cultism. Wani ya ga wasu yara a garin nan suna faɗa, ya je yana ƙoƙarin raba faɗa, sai ya ji wai ana faɗa ne akan hula. Ya aka yi wai hulan, wai ya sa mana hula ne. Ya ce to kai me yasa za ka ɗauka musu hula? Ya ce a'a, suka ce a'a, hulan ƙungiyarmu ne. Ya ce to shi ma ai na ƙungiyarsu ne. Sai ya ce to wace ƙungiya ne? Sai suka ce eh, wannan ɓangaren suka ce masa su ƙungiyarsu ne na kwal. Shi bai san kwal ba. Ya zo muna zaune yake mana taɗi, ya sami yara suna faɗa akan hula, ya musu magana wai ƙungiyar, wai hulan nasu ne, wai akan hulan ƙungiya ne, wai ƙungiyar kwal. Shi wai meye kwal? Na ce masa secret society shine abin da za a faɗa maka gane.
Hankalinsa ya tashi saboda yaron da aka gani da hulan yana da alaƙa da shi. Na ce masa, to yaron ku ya shiga ƙungiyar shan jini. Na ce masa, dama ya taɓa zama a wani waje ba garin nan ba? Ya ce eh, ya taɓa zama a Benin. Ka san dama da aka kawo cultism Najeriya, a can aka yi launching ɗinta. To yanzu yaran garin nan da gefe-gefen garin nan da suke cikin ƙauyukanmu na nan da suke cikin ƙungiyar cult, wallahi Allah ne ya san iyakacin su. Shi yasa wannan wasa da wukan da suke da gudu da mashin ɗin da mutane suke gani suke yi, wala ba wani wa'azin da zaka musu ji. Amma in yaro yayi aka hukunta shi, to wani zai ji tsoro. Abin da yasa suke da yawansu, abin da ya shigar da su wannan ganganci da abin hawa da wasa da makami da suke yi, wallahi cultism ne. Kaga tsafi saboda rashin aƙida, ba a koyar da su addini ba. Wasu kuma suna zuwa ana musu tsafe-tsafe da abubuwa daban-daban. Yanzu akwai wani gari da ake wani yake ce min ana zargin a wannan shekaran yara jarirai da aka zo da su daga wani yanki, yara bakwai aka yanka a wajen, aka zub da jininsu saboda tsafi a wannan harkar mining ɗin da ake yi, banda masu yanka raguna, banda masu binne su. Yanzu haka akwai wanda duk sati duk sati ya binne rago, duk sati ya an tona rami an binne rago da ransa. Akwai wanda wani boka ya hana shi yawo da takalmi na kwana 10. Duk fa a yayin ɗan yankin mun nan da kuke gani ba a wani waje ba. Akwai wanda ma an yi su biya maka ba za su biya ba saboda kuɗin su bai da tsarki. Su da kansu suke faɗa saboda tsafi, shirka. Mutum zai ɗauko boka ya ajiye shi wata 2 ba ɓoyewa ma wani, ba wani maganin ya ɓoye ko a bayyane suke yi. Da yawansu akwai wanda a bayyane suke yi. To gashi nan abubuwa. To duk lokacin da boka, harkan bokanci, mutane suka bar shi a cikinsu, to duk wani ɓarna za a yi. Boka yana sa ɗa ya yi zina da uwarsa. Boka yana sa mutum ya je ya zina da mahaukaciya. Boka yana sa mutum ya yi zina da yarinyar 'yar shekara 3. Duk wani nau'in fasikanci na zina boka yana sa a yi. Boka yana sa a yi luwaɗi, a yi da mutum ko da dabba. Mai bin boka zai kashe mutum, saboda boka zai sa shi ya nemo wani part na jikin mutum. Zai iya kashe mace, zai iya kashe namiji, zai iya kashe yaro, zai iya kashe babba, zai iya kashe uwar da ta haife shi ko ubansa ko matansa ko ɗansa. Saboda duk abin da aljanu suka ce ma boka shi ake so a kawo, boka haka zai faɗa masa, shi kuma nemowa zai yi. Shi yasa ina jin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, in ba na manta ba, cikin magabata yake maganan cewa da mutane su bar boka guda ɗaya a garinsu, gara a gina gidan karuwai guda 40 a garin. Saboda karuwai iyakacin iskancin a can ta ƙare tsakanin wanda ya iskancin da wanda aka yi iskancin da shi. Amma shi boka zai sa a yi zinan, zai sa a yi kisan kai, zai sa a yi sata. Yanzu wani in bokan shi ya sa shi ya kawo wani abu, ya kawo wani kuɗi za a masa wani abu, ko ya kawo wani abin da za a sayi wani abu da za a yi bokancin da shi ya rasa, ko sata ne zai je ya kawo. Da haka duk wani aikin barna ba wanda boka baya sa a yi. Da haka duk wanda a harkar neman duniyarsa ko neman kuɗi ko neman mulki ko neman sarauta ko neman aure ko neman menene, in dai har ya yadda ya ce zai ta'ammuli da malaman tsubbu, to wallahi bayan ya zama arne zai haɗa da sauran duk wasu nau'ikan ɓarna. Kuma ba kowa yake shiga wannan harkan ya dawo da baya ba, saboda in baka shiga, in baka da ɗan san wanda yake da ɗan wani abu na ilimi, shine idan Allah ya taimake shi ya fara harkan bokanci yake dawowa da baya. Amma wanda bayi da shi in ya shiga ya tafi kenan.
Saboda kullum zai ji cewa in ya rabu da bokan nan to kuɗin da yake samu zai rasa. Idan wani kujera yake kai na sarauta ji yake duk ran da ya rabu da bokan nan abokan gaba za su yi nasara a kan shi. In mulki ne haka, in siyasa ne haka, in wata kasuwa yake haka. To balle kuma zuwa bokayen suna da barazana. Da ka yi kaza in baka yi ba kuma to akwai matsala, kaza zai faru da kai, kaza zai faru da kai. To wajibi ne in Allah ta'ala ya sa baka ciki ka yi ta addu'a, kana godiya wa Allah, kana addu'an kar Allah ya jarabce ka. Sannan waɗanda ka hango suke ciki ka yi ta musu addu'an Allah ya fitar da su. Wannan shine abin da yake da muhimmanci mu mai da hankali a kai. Mu da Allah ya taimake mu ba ma cikin wannan tafarki, to mu yi ta godiya wa Allah, muna ƙara roƙon shi tabbatuwa akan shiriya. Su kuma mu yi ta musu addu'an Allah Maɗaukakin sarki ya tsamo su daga cikin wannan mummunan yanayi. Domin iya hasara ta ƙare akan duniya, mutum ya yi asarar duniyansa, a yi asarar lahiransa akan duniya. Kuma in ba rashin hankali ba, yanzu mutum nawa ne a ƙasar nan suka shahara a hidiman siyasa ko sarauta suke tsafe-tsafe, sun shahara, amma yanzu ba sa kan kujera ko ɗaya, duk kujerun an ƙwace. Bokancin aka daina. Akwai wanda tsafinsu ta wuce nan har ƙasar Indiya suke zuwa, su suna da bokaye. Amma suna nan yanzu ko takardar mai anguwa ba su da shi a hannunsu, da sunan an naɗa su wani abu, duk muƙamin da suke da shi babu, bayan wancan manya-manyan gingima-gingimin shirkan da suka riƙa yi. Don haka ƙa'idan tana nan, qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shi ke ba da mulki ma wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, yana karɓe shi a hannun wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, yana ɗaukaka wanda ya ga dama, yana ƙasƙantar da wanda ya ga dama, yana azurta wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ya talauta wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Duk tsafinka, duk bokanka, baka isa ka canja wannan ba. Shi yasa ka gama tsafin, shedan yana ruɗanka, tsafinka ne yasa kake kaiwa mataki kaza, kake ta samun kuɗi, kake samun kaza. Nan da wa'adin samun ka ya zo ƙarshe, a yi ta tsafin ba za ka samu komai ba. Ka yi ta tsafi, kana zuwa kana yanka dabbobi, kana zub da jini, kana binne wasu da rai, kana kashe jirajirai, ana tona maka ƙasa, kana wanke kaya. Wata rana haka da ka kashe ran, ka tona ko rabin kuɗin da ka kashe ba za ka mayar ba, kuma ba yadda duk inda za ka je ba za ka sake samu ba, domin iya arzikin da Allah ya ɗiba maka ya ƙare. So an yi irin ka sun fi dubu, ƙarshen su ba ta yi kyau ba. Ya kamata kai ka yi wa kan faɗa a yau. Shi yasa malamai suka ce, man lam ya'tabir bi ghayrihi ya'tabir bihi ghayru. Duk wanda bai ɗauki darasi da waninsa ba, to shi waninsa zai ɗauki darasi a kansa. Idan wani ya ba hanya ya taka ƙaya, ko motarsa ta yi faci, ko ya afka a cikin kwazazzabo, kai ka samu labari ka bi, kaga baka ɗauki darasi a kansa ba. To kai kuma bayan ka afka ka kakkarye, wani in ya zo zai kewaya ya canja hanya. Da haka duk wanda bai ɗauki darasi akan waninsa ba, to shi wani zai ɗauki darasi a kansa. Wannan haka rayuwa take. Allah ta'ala ya gane da mu, Allah ya shirya mu, Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da tunaninmu zuwa kan abin da ya halicce mu domin su, shine kaɗaita shi da ibada a rayuwa, ya kuma azurta mu da wadatan zuci da yarda da abin da ya kasa ya ba mu, da wadatuwa da shi, da taƙaita hangenmu zuwa iya abin da shine ƙarfin tattalin arzikinmu. Allah ya cire mana hangen wani abin da arzikinmu bai kai mu mallake shi ba. Insha Allah za mu ci gaba kan aya ta 95, wanda wannan shine darasinmu na 26 kenan cikin wannan sura mai albarka, suratul an'am. Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا. ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Lallai Allah shine wanda yake tsaga ƙwaya da ƙwallon dabino. Alhab shine dukkanin wani nau'i na ƙwaya, masara, dawa, shinkafa, gero, alkama, waye waye da sanin su ne alhubub. To duk wani nau'i jinsi na alhab, wani abu wanda yake mai ƙwaya da yake tsirowa daga in ya shiga ƙasa yake tsirowa, to Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake tsaga ƙasa sai wannan ƙwayan ya fitar da tsiro, wannawa da kuma ƙwallon dabino. So ƙwallon dabino shi ma Allah Maɗaukakin sarki shi wanda yake tsage ƙasa sai wannan ƙwallon dabinon ya fitar da tsiro, shikenan daga nan sai bishiyan dabino ta miƙe. Shine inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Lallai ne, lallai Allah shine wanda yake tsage ƙwaya da kuma ƙwallon dabino su zamo tsiro. Yukhrijul hayya minal mayyiti, Allah madaukakin sarki shine wanda yake fitar da rayayye daga cikin matacce. Wa mukhrijul mayyita minal mayyiti minal hayy, kuma shine dai mai fitar da matacce daga cikin rayayye. Zalikumullah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan fa da ake muku bayanin aikinsa shine Allah. Mai yin waɗannan aiki shine Allah jalla wa ala. Fa anna tu'fakun, to don me ko mutane kuka bari ake karkatar da tunaninku, ake kautar da ku? Faliqul isbahi shine fa wanda yake keto da safiya, wa ja'ala al-laila sakanan, kuma shi yake sanya dare ya zamo lokacin nutsuwa, wajen nutsuwa. Wa shamsa wal qamara husbana, kuma shi yake sanya koko shine wanda ya sanya muku rana da wata suka zamo abin ƙidaya, da su kuke lissafi na kwanaki da lokuta da al'amuranku. Zalika taqdirul azizul alim, wannan gaba ɗaya ababe da aka lissafa mana shiri ne na Allah wanda yake mabuwayi kuma wanda yake mai yawan sani. Imam Sa'idi Allah ya ji kansa da rahama ya ce yukhbiru ta'ala an kamalihi wa azamati sultanihi. Allah madaukakin sarki cikin waɗannan ayoyi yana ba da labari ne game da kamalansa da kuma girman ikonsa, wa quwwati iqtidarihi, da ƙarfin yadda yake da iko wajen ƙaddara abubuwa da gudanar da su, wa si'ati rahmatihi, da yalwar rahamansa, wa umumi karamihi, da kuma gamewan karamcinsa ita ce kyauta, wa shiddati inayatihi bi khalqihi, da yadda Allah ta'ala yake da tsananin kulawa da halittunsa. Faqala sai ya ce inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Allah fa shine wanda yake keto da ƙwaya da kuma ƙwallon dabino, ai shamilul lisa'il hububi. Da aka ce alhab, malam ya ce wannan ya game dukkanin nau'ika na waɗansu abubuwa masu ƙwaya, allati yubashirun nasu zar'aha, wanda mutane suke iya shukawa, wallati la yubashirunaha, da ma wanda mutane ba sa iya shuka shi. Kenan da wanda mutane ne suke ɗaukan irin ƙwayan su je su toni ƙasa su busne don suna fatan ya tsiro su samu abin da za su ci, da wanda kuma sai dai su ga kawai ya tsiro, ba su suka shuka shi ba. Kal hububil lati yabuthuha Allahu fil barari wal qifa, kamar malam ya ce kamar ƴaƴan ƙwayan abubuwa wanda Allah madaukakin sarki yake yaɗa su a cikin wurare na tudu, ƙasa mai danƙo da kuma ƙasa wacce take mai kama da sahara. Fa yafliqul hububa an zuru'i wan nawabit, Allah madaukakin sarki sai ya keto da ƙwaya daga tsiro da kuma abubuwan da suke iya fitowa, ala ikhtilafi anwa'iha, a bisa nau'in bambancin nau'in su, wa ashkaliha, da kalolin su, wa manafi'iha, da kuma yadda suke da bambanci ta fuskan amfani. Haka Allah ta'ala yake yin wannan, kowanne da irin kalansa da kuma irin yanayin tsiron da yake yi, sannan kuma bayan ya tsiro kowanne da irin amfanin da yake bayarwa ga halittun Allah. Wa yafliqun nawa anil ashjari, kuma shine wanda yake keto da abu wanda yake mai ƙwallo daga bishiyoyi, minan nakhil, mala ya ce daga dabinai, wal fawakihi, da kuma kayan marmari, wa ghairi zalika, da wani wannan.
Fayantafa'ul khalqu min al-adamiyyin wal an'ami wad dawabi, sai halittun Allah su amfana daga wannan abu da ya tsiro, tun daga mutane da dabbobinsu na ni'ima da kuma sauran dabbobi na jeji. Wa yarta'una fi ma faraqa Allah, sai su riƙa kiwo suna samun abinci cikin abin da Allah madaukakin sarki ya tsirar musu, min alhabbi, na abubuwa wanda suke masu ƙwaya, wannawa, da abubuwa masu ƙwallo, wa yaktatun, su riƙa yin samun abin da za su ci daga ciki, shine alqut. Sannan kuma yantafa'una bi jami'i anwa'il manafi', sannan su riƙa amfana da shi daga dukkanin nau'ika na abu amfanin da ke cikin wata abubuwa da suka tsiro daga ƙasa. Aja Allahu fi zalika, wanda Allah madaukakin sarki ya sanya su cikin haka din. Wa yurihimullahu min birrihi, kuma saboda Allah madaukakin sarki ya nuna wa bayinsa wani ɓangare irin na kyautarsa, wa ihsanihi, da kuma kyautatawansa, ma ya baharul uqul, na abin abubuwan da har yakan kidmar da ƙwaƙwalwa. Kaga dai yadda Allah ta'ala yake yi mutane kyauta na abubuwa iri daban-daban, mai hankali in ya kalla kwakwalwansa ba ta iya kiyaye irin girman kyauta na Allah Maɗaukakin sarki da yake na irin waɗannan abubuwa na amfani. Wa yadhhalul fahul, kuma ta yadda dukkanin wani mutumin da yake jin ya kai kwakwalwansa ta kai tunani, shi kai sai an ƙure tunaninsa saboda kyauta da hikimar Allah Maɗaukakin sarki a cikin abin da yake fitarwa mutane na tsiro daga ƙasa. Abubuwa za su yi ta baka mamaki wajen amfaninsu, wajen gusar da yunwa da kuma kiwon lafiya da birgewa da ban sha'awa, duka da yake cikin waɗannan tsirrai da Allah Maɗaukakin sarki yake fitar mana daga cikin ƙasa. Wa yurihim min bada'i sun'atihi, malam ya ce sannan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna wa bayinsa daga cikin abin ban ƙayi, ban sha'awa daga cikin ayyukansa, wa kamali hikimatihi, da kuma kamala na hikimar Allah, ma bihi ya'rifunahu wa yuwahidunahu, irin abubuwan da da su kawai ya kai mutane su gane Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma su kaɗaita shi. Wa ya'lamuna annahu huwal haqq, kuma su san cewa lallai fa ashe Allah tabbas shine gaskiya, wa anna ibadata ma siwahu batila, mutane kuma su gano ashe bautan wani Allah barna ne kawai da shiririta. Amma ko cikin tsirrai kawai ka duba sai ka gano lallai Allah Maɗaukakin sarki shine Allah na gaskiya. Yadda yake fitar mana da itatuwa iri daban-daban da tsirrai iri daban-daban da amfanin da yake cikinsu, kowannen mutum ya duba ya yi nazari sai ya gano girman Allah jalla wa ala. Yana daga cikin ayyuka na Allah jalla wa ala, yukhrijul hayya minal mayyit, yana fitar da rayayye daga cikin matacce, kama yakhruju minal maniyyi hayawana, kamar yadda daga cikin ruwan maniyyi Allah madaukakin sarki yakan fitar da abubuwa waɗanda suke masu rai, a fitar da mutum, a fitar da dabbobi. Wa min albibati farahan, daga ƙoyi kuma Allah yakan fitar da 'ya'yan tsuntsaye, kaji, agwagi, waye waye, ke ƙananu su ake kiransu farah. Wa min alhabbi wan nawa zar'an wa shajaran, daga cikin ƙwaya da ƙwallo Allah madaukakin sarki yana fitar da tsirrai da kuma bishiyoyi. Wa mukhrij, kaga a lokacin da waɗancan mani yake mani, ai mataccen abu ne, ko yana da rai yana motsi da kansa baya iya, amma kuma sai daga gare shi sai Allah ya fitar da mutum. Daga cikin maniyin dabba Allah ya fitar da ‘yar dabba, kaga kenan ya fitar da rayayye daga cikin me? Daga cikin matacce. A kwai lokacin da yake kwai matacce ne, da yake da kwai din ya zauna ya kwanci a kai sai ya fitar da me? Sai ya fitar da abu mai rai, tsuntsuwa. A lokacin da masara take tsaba matacciya ce, amma yayin da aka shuka ta in ta tashi sai ta yi me? Sai ta fitar da zangarniya rayayya. Mataccen abu ne, amma in ka shuka shi sai ya fitar da me? Da abu mai rai. Ƙwallon mangoro lokacin da yake hannunka mai abu ne matacce, in ka shuka shi sai ya fitar da bishiyar dabino, a bishiyar mangoro ta zamo mai kenan rayayya. Shine yukhrijul hayya min al mayyit. Sannan kuma dai shine mukhrijul mayyita min al hayy, kuma rai ya fitar da shi shi ma min al hayy, daga abin da gashi shi kuma mai rai ne.
Kama ya kharuju min al-ashjari waz-zuru' an-nawa wal hab, kamar daga cikin bishiyoyi da sauran tsirrai Allah yake fitar da ƙwallaye da kuma ƙwayoyi. Wa yakhruju min at-ta'iri baydan wa nahwi dhalik, daga cikin kuma tsuntsu sai Allah ya fitar da ƙwai, wanda kuma ƙwai din a lokacin shi matacce ne. Allah madaukakin sarki ya ce to zalikumullah, ay zalikum, mai yin wannan, allazi fa'ala ma fa'al, wanda ya aikata wannan abin da ya aikata ɗin nan, wan farada bi khalqi hadhihi al-ashiya'i, kuma shi ya kadaitu da halittar waɗannan ababe, wa tadbiri ha, da gudanar da su. In ba ku san waye ba, shine Allah, shine Allah kuma rabbukum, shine dai wanda yake mahalicin ku, mallakin ku, mai kuma azarta ku. Ai allazi lahu al-uluhiyyati wal ibada, shine wanda yake shi kadai ne allantaka ta kadaita a gare shi, kuma shi kadai ne bauta ta kadaita a gare shi, ala khalqihi ajma'ina, wanda hakan ya zama wajibi akan halittunsa baki ɗaya su kadaita shi da wannan. Wa huwa allazi rabba jami'al alamin bi ni'amihi, kuma shine wanda ya raini dukkanin halittun duniya da ni'imominsa, wa ghadahum bi karamihi, kuma shine wanda yake ba su abin da suke ci saboda kyauta na Allah madaukakin sarki, karamcinsa. To fa anna tufakun, Allah ya ce don me ake karkatar da ku? Ai fa anna tusrafuna, me yasa ku bari ake ɗauke hankalinku, ake karkatar da tunaninku zuwa wani waje daban? Wa tasudduna an ibadati man hadha sha'anuhu, ake kange ku daga bautan wanda wannan shine sha'aninsa, ila ibadati man la li nafsihi wa darra, kuke komawa bautan wanda baya iya mallaka wa kansa amfani ko kotun kuɗewa kansa cuta, wala mautan wala hayata, bai isa ya kawar wa kansa da mutuwa ba, kamar yadda bai isa ya tabbatar wa kansa da rayuwar da ba za ta kare ba, wala nushuran, kuma baya iya mallakan tashin mutane bayan sun mutu. Wa yake iya ɗayan waɗannan abubuwa? Duk ba mai iyawa sai Allah. To a ƙarƙashin wannan aya wasu malamai suka ce ya shiga cikin yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyita minal hayyi, shine fitar da mutum wanda yake alhayya minal mayyiti, shine a fitar da mutumin kirki daga cikin mutumin banza. Sai kaga wani mutumin fasiki ne, tambaɗaɗɗe ne, amma Allah madaukakin sarki in ya ga dama a tsatsansa sai ya haifi mutumin kirki wanda duniyan mutanen kirki suke alfahari da shi saboda karantar da addini da amfanar da mutane addini. Sai ka ga mutum arne, cikakken arne mai tsananin arnanci a cikin 'ya'yansa, sai Allah ya fitar da mutum musulmi mai ilimin addini ko mai karantarwa addini, kai bal jagora ma a cikin addini. Shine yukhrijul hayya min al-mayyit. Saboda duk mutumin da ba shi da addini to daidai yake da matacce. Haka nan ya shiga cikin yukhrijul hayya min al-mayyiti, shine mutum jahili futuk ya haifi malami hamshakin malami mai ilimi, shi ma an fitar ne da me rayayye daga cikin matacce. Domin shi jahili ko yana tafiya akan kafansa matacce ne, amma mai ilimi ko ya mutu rayayye ne. Shi jahili yana iya amfanar da kansa, shi ma bai san me yake ba, a ɗibge yake, yana tafiya ne akan fuskansa. Amma mai ilimi ko bayan mutuwansa rayayye ne, saboda ilimin da ya karantar ya bar ya gadar, bayan ya mutu ya bar duniya ana ci gaba da amfana da shi. To bil'akas, mutumin kirki kuma shi ma yakan iya fitar, yakan haifi mutacce. Shine kaga mutumin kirki malami mai tsoron Allah ya haifi shaƙiyi ta ƙadari. Kaga mai ilimi Allah ya jarabce shi da ɗabaƙin jahili. Wani ka gan shi musulmi Allah ya jarabce shi ɗansa ya yarda ya zama arni. To duka Allah yana hukunta wannan, kuma ba wanda ya kuɓuta daga wannan, har annabawan Allah Allah ya jarabce su da haka. Annabi kaga ya haifi ɗa, ɗan ya zama ɗan iska, kuma ya zama ma ɗan wuta. Har Allah ya raba alaƙa tsakanin wani annabi da ɗansa tun daga duniya. Me dalili? Saboda aikinsu ya sha bamban. To wannan duka jarabawa ne Allah Maɗaukakin sarki yana iya jarabtar mutum da irin wannan yanayin. Allah ka kare mu, Allah ka sa mu rayayyu da mu da iyayenmu da zuri'ar mu baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba kamar da malam ya ce, walamma zakara ta'ala maddati khalqil aqwat, yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci abin da ya halicci waɗannan kayan abinci da su, su ne aqwat, jam'i na alqut. Zakara minnatahu bi tahayyatil masakin, sai Allah ta'ala ya ambaci irin kyauta da yayi wa halittunsa ta yadda ya tanadar musu da wajen nutsuwa. Wa khalaqahu kullama yahtaju ilayhi al-ibad, wa khalquhu kullama yahtaju ilayhi al-ibad, da kuma halittan da yayi na dukkanin wani abin da bayi suke buƙata. Da Allah, me kake so wanda Allah bai halitta shi ba? Me kake da buƙata a rayuwanka wanda babu shi a cikin halittun Allah? Akwai wanda ya taɓa hararo wani abin da yake da buƙata a rayuwarsa wanda ya ga dukkan da yake jin ana lissafin abin da Allah ya halitta bai taɓa jin wannan abin ba? Eh, duk abin da bawa yake buƙata ya rayu da shi a gidan duniya, Allah ya halitta masa komai. Shi yasa malam ya ce da halittan da Allah Maɗaukakin sarki yayi na dukkanin abin da bayi suke buƙata min ad-diya'i. Wa yake son duhu? A koyaushe zama duhu ake ciki. Dan adam yana buƙatan me? Yana buƙatan haske a wani lokaci. Ko kowane lokaci ne ake son haske? Akwai lokacin da kai da kanka baka son haske. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya halitta mana haske wa zuluma da kuma duhu. Da rana lokacin da zaka fita neman abinci kana buƙatan haske saboda kar a cuce ka, ba haka ba ne? Da daddare kana buƙatan hutu, hutu kuma yana son sirri. Da haka lokacin baka son haske, inda haske za a yi abin kunya, ba haka ba ne? To da haka sai Allah ya halitta mana duhu, ya halitta mana haske, kowanne da amfanin da yake mana, saboda Allah ya san muna da buƙatansu. Wa ma yatarattabu ala zalika min anwa'il manafi'i wal masalih, da abin da yake ɗoruwa akan wannan na nau'ika daban-daban na kayan amfani da maslaha na al'umma. Faƙala, sai Allah ya ce, in ba mu sani ba mu sani fa, shine faliqul isbahi, shine wanda yake keto da haske, safiya kenan. Kama annahu faliqul habbi wan nawa, kamar yadda shine yake keta ƙasa, ƙwaya ya tsiro, ƙwallon wani abu na dabino ko mangwaro ko kaza, shi ma ya keto ƙasa ya fiɗe tsiro. To haka nan kuma kazalika huwa faliqu zulmatil layl duja, shine wanda yake kece baƙin duhun dare, ashamil lima ala wajhi al-ardi, wanda duhunsa ya rufe ya game dukkanin wani abin da ke bayan ƙasa, ba komai da kake iya gani, duhu ya rufe shi. Da me Allah yake keta shi? Malam ya ce bi diya'i subhi, da haske na asubahi, allazi yakhluquhu shay'an fa shay'an, wanda yake zuwa ya keta wannan duhun kaɗan kaɗan. Malam, ni'ima ce mai girma da ya zamo in Allah ya tashi tafiyar da duhu ba ɗauke shi yake mana cak ana cikin dare a garana ba, ya zamo da kaɗan kaɗan ake jefo shi. Hikiman da ke ciki yana da yawa. Idan akwai wani abu da kake yi na sirri cikin duhun dare, lokacin da kaga hasken nan na fitowa kaɗan kaɗan, kaga kafin ya gama haske da ka yi me? Da ka yi maza maza ka kintsa, asalinka ba zai tonu ba. Ba haka ba ne? Sannan dan lafiyan idanka, idan daga duhu kawai kai tsaye haske ake harbowa, yadda hasken rana take ƙarfe 12 ko ƙarfe 1, a ce ko kwatsan daga duhun dare kawai haka hasken take harbowa, to wannan kaɗai ya ishe kashe mutane idanuwansu. Shi yasa ko jinya ka yi a ɗaki, in dai ka yi watanni kana jinya a ɗaki, in dai da duhu, za ka ga masu jinyan da a faɗa maka in ka kusa fara fita da a ce to in ka tashi fita ka fito da gilas. Ba haka ba ne? Saboda idan kai tsaye ran da za ka fara fitowa ka fito da rana baka sa gilas ba, to da yawa wani daga nan suke yake samun matsalar ido.
Da yawa akwai mutanen da yanzu sun yi jinyan karaya ko wani jinya a ɗaki, yanzu sun samu matsalar ido saboda lokacin da za su fara fitowa sun fito ne da rana tsaka, ba wani abin da zai rage musu wannan ƙarfin hasken ranar, shikenan tun daga nan idonsu ya samu matsala. Don haka wato duk wata ni'ima da ɗan adam yake buƙata Allah ya masa, duk wata ni'ima Allah ya gama mana, don me ba za mu gode masa ba? Yanzu in ana inda ake fama da zafin nan, wutan nefa da kuɗi kake biya, bayan a ƙasan arzikin ƙasan ya kai a baka hasken wutan kyauta, ba a baka sai ka biya. Amma in ka biya ɗin ma fa, idan har ka same ta maka amfani, me kake wa ma'aikatan? Godiya. Har ma fa bin ƙafa ake yi, ana roƙonsu a ba su wani abu bayan hakkinsu don taimaka su samar da me, su sake hasken a samu a amfana da shi. Bawan Allah, ɗan adam ɗan uwanka da yake samar maka da wani haske na ɗan wani lokaci da sai ka biya ba tare da ka sami biyan buƙata ba, ka iya girmama shi, ka iya masa fadanci, har ka ba shi cin hanci. Amma sai wanda ya samar maka da hasken nan na dimin da'iman, kuma yake baka shi a lokacin da ya dace ya amfane ka, shine ba za ka gode masa ba. Wani irin ci bayan tunani ne wannan? In dai har ma'aikatan nefa za mu yabe su, mu musu addu'a, mu yi musu godiya saboda ana zafi suna sake mana wutan nefa da daddare don mu sha fanka, to ban ga dalilin da Allah yake saukar sake maka haske a bisa tsari na kiwon lafiya da zai taimake ka yau da kullum da aka ce shi kuma ba za ka girmama shi kai masa godiya ba. Kuma shi godiyan ba ko kobo za ka bashi ba, ba wani abu za ka bashi ba, a'a, ka yi masa abin da ya ce ka yi, ya ce kuma dalilin da ya halicce ka kenan, kawai ka bauta masa shine abin da yake buƙata. Kuma shi in ka yi bautan ƙara maka wani kyautan da yi, shi ko wancan in ka bashi gobe ma yana sa ran ka sake bashi wani abu in kana so ya sai ko maka hasken wuta. Ya kamata mu zama masu tunani, domin waɗannan ayoyi da Allah ya saukar mana muke karantawa, so ake mu riƙa yin tunani da su. Kada kawai ka kalli Allah an ce yayi kaza, a to in ka kalli Allah yayi kaza, ka ɗauko kuma abin da ke faruwa waƙi tsakaninku ku mutane. Ya kuke mu'amalantar ƴan uwanku in suka wani abu da Allah ta'ala ya maka shi ingantacce, idan wani ɗan adam ɗan uwanka ya maka ɗan wani abu mai kama da shi da bai kai cikin cokali ba, ya kake mu'amalantarsa? Sai ka ga to shi Allah ka mu'amalance shi da yadda kamata ka mu'amalance shi. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu. Da haka Allah ta'ala sai yake keto mana da haske daga cikin duhu, ya keta duhun nan, amma hasken in ya tashi zuwa sai ya riƙa zuwa shay'an fa shay'an, kaɗan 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 kaɗan, hatta ta zahabu zulmatul layli kulliha, a hankali a hankali har sai wannan duhun daren gaba ɗaya ya tafi. Sai kaga ko ina ya ɗauki me? Ya ɗauki haske. Wa yakhlifuha diya'un, wa yakhlifuha diya'u wan nurul am, sai kaga kyalli da haske gamamme ya zo ya game sararin duniya. Allazi yatasarrafu bihi al-khalqu fi masalihim wa ma'aishi, a lokacin wanda a cikin wannan hasken ne halittun Allah kuma suke yin tasarrufi, suke kai kawo cikin maslahansu da abin da za su rayu da shi, wa manafi'i dinihim wa dunyahum, a lokacin suke ƙoƙarin samar da abin da zai musu amfani ta fuskan addininsu da kuma duniyansu. Walamma kana al-khalqu muhtajina ila sukuni, tunda ko halittun Allah suna da buƙata zuwa ga samun nutsuwa, wal istiqrari war raha, da kuma samun wani waje da za su je su tabbatu a wajen, su kuma samu wajen hutu, allati la tatimmu illa bi wujudin nahari wan nur, wanda ba ta samuwa sai da cikan haske da kyalli. Ja'ala Allahu al-laila sakanan, sai Allah ya sanya dare ya zamo lokacin nutsuwa, yaskunu fihi al-adamiyuna ila durihim wa manamihim, a lokacin da mutane suke samun nutsuwa zuwa ga gidajensu Da kuma wajen baccinsu. Wal an'ami ila ma'awahum, su ma dabbobi a wannan lokaci suke zuwa wajen kwanansu. Wa tuyur ila aukariha, tsuntsaye su ma lokacin suke zuwa gidajen da suke sakawa don su samu wajen hutawa. Fata akhudhu nasibaha min raha, da mutanen da dabbobin da tsuntsayen kowa sai je samu abin da ya samu na kasan shi na hutun da zai iya samu a wannan daren. Summa yazilu Allahu zalika bidiya, sai kuma Allah madaukakin sarki ya zo ya tafiyar da wannan da haske na safiya. Wa hakaza abadan ila yawmil qiyamah, haka abin zai ta gudanuwa har zuwa lokacin da za a tashi kiyama. Waja'ala ta'ala shamsa wal qamara husbana, sannan Allah madaukakin sarki ya sanya rana da wata suka zamo ababe ne waɗanda suke na lissafi. Bihi ma ta'rifu al-azminata wal awqat, da su ne ake sanin zamani, ake sanin lokaci. Fatan dabitu bidhalika awqatil ibadat, da su ne ake samu a tabbatar da lokuta na ibada. Wa ajalil mu'amalat, da kuma wani idan kuka kulla wata mu'amala ta ciniki ko wani abu mai kama da haka, a bisa dai ciccanjawan dare da wuni ɗin nan ne kuke san ajalin da za a biya. Wa ya'rifu biha muddata ma mada min al-awqati, kuma da wannan jujjuyawa da sassaɓawan dare da wuni da suke shishuɗewa, da su ne mutane suke sanin gwargwadon lokutan su, abin da ya shuɗe na rayuwa. Allati laula wujuda shamsi wal qamar, wanda inda ba a samu ba dan samuwan dare da wuni ba da rana ba, rana da wata ba, wa tanawubihima, da kuma yadda wannan yake mai gurbin wannan, wa ikhtilafihima, da yadda suke sassabawa a tsakaninsu, lama urifa zalika amatun nas, to da gama garin mutane ba za su iya gane lokutan sallah ba, ba za su iya gane lokutan mun yi alkawari za ka biya ni kuɗi na ko da mu kaza ranan kaza ba. Mutum ba zai iya gane abu kaza da ya faru yanzu kwana kaza da wucewan shi kenan ko shekara kaza da ya faru ba. Gama garin mutane ba za su fahimci wannan ba in ba dan Allah ya sanya mana rana da wata ba. Washtaraku fi ilmihi, sai ya zamo a dalilin rana da wata da Allah ya yassare mana, sai ya zamo da mai ilimi da wanda ba mai ilimi ba kowa yana iya gane lissafin kwanaki da shekaru. Bal kana la ya'rifuhu illa afradan minan nasi ba'da al-ijtihadi, inda Allah bai sanya rana da wata ba, to da babu wanda zai iya gane adadin lissafi da kirge sai waɗansu sashi na kaɗan daga cikin mutane, su ma za su gano haka ne bayan ijtihadi. Wa bidhalika yafutu min al-masalihi ad-daruriyya ma yafutu, in ko da haka ne to da yawa daga cikin maslaha na mutane na rayuwa na tilas ɗinsu haka zai riƙa ƙwace musu, ba su sani ba. Sai lokacin sallah ya ba za ka gane ba, watan azumi sai ta kama baka san yaushe ta kama ba, lokacin aikin hajji sai ya kwanakin aikin hajji kai baka sani ba, mace lokacin jininta sai ya zo ya tafi ba ta fahimtar lissafi. In an saki mace ba za ta gane idda ba, in miji ya mutu ba za ta gane, ba za a gane lissafin ta kaba ba, ba za ka gane lissafin wanda kake bin sa bashi ba, da sauran abubuwa ire-iren su daban-daban daban burjik da mutane ba za su gane ba. Sai dai mutane kawai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya musu kyauta na wani ilimi na musamman. Zalika ay at-taqdirul madhkur, waɗannan ƙaddarawa gudanarwa da aka ambata, taqdirul azizul alim, wannan duka tsari ne da gudanarwa na Allah wanda yake mabuwayi, wanda yake al'alim, mai yawan ilimi, allazi min izzatihi, wanda yana daga cikin buwayarsa, in qadat lahu hadhihi al-makhluqat al-azima, ya zama waɗannan halittu masu girma sun miƙa wuya zuwa gare shi. Rana da watan nan dole suke fitowa kowace rana, kuma suke fitowa lokacin da Allah ya umarce su, ba su isa su fasa ba. Bal ma hadisi na maza sallama da ya tabbatar mana da haka. Kullum idan rana ta fito ta faɗi, maza sallama ya ce wa sahabi, ya ce ka san ina take zuwa? Ya ce ban sani ba ya Rasulullah. Ya ce tafiya take tana sujjada ga Allah. Kullum kuma in ta fito ta faɗi ta je ta yi wannan sujjada, sai ta tafi ai ta tambayi Allah jalla wa ala, ya Allah in fito gobe? Allah zai ce ki fito. Ta ina zan fito? Zai ce fito ta inda kika saba. Ran da za a rufe kofan tuba a ranar idan ta faɗi ta je ta yi sujjada wa Allah jalla wa ala, Za ta ce ya Allah gobe in fito, Allah zai ce ki fito. Ta ina zan fito? Sai Allah ya ce ki fito ta inda kika faɗo. To dama akwai wata ƙofa, manzon sallama ya ce akwai wata ƙofa babu tauba, tana nan ta inda rana take faɗuwa ta yammacin duniya, a buɗe take. Manzon Allah ya ce ba za a rufe ta ba sai ran da rana ta fito ta wannan ƙofar. To wannan ranan idan rana ta faɗi ta nemi izinin fita, aka ba ta izini, aka ce amma ki koma ta inda kika taho, to za ta fito ta wannan, ta dawo ta wannan ƙofar. Tana ɓullowa ta ƙofar sai a rufe ƙofar. To mutum ko ya tuba Allah ba zai karɓi tubansa ba. Daga wannan lokacin in ka yi aiki ba lada, ɗan wuta ɗan wuta ne kawai, ɗan aljanna ɗan aljanna ne. A wannan ranar daga nan kawai an rufe ƙofar tuba. Allah ka gafarta mana. To wannan aiki ne na Allah jalla wa ala, shi ya sa ma buwayansa ya sa waɗannan manyan halittu dole suke masa ne, suke masa biyayya. Fajarat mudallilatun musakharatun bi amrihi, da haka ya zama suna gudanuwa a matsayin horarru, masu kaskantuwa, masu horuwa da umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Bai haisu la ta ta'adda ma haddahu Allah laha, ta yadda ba sa ƙetare abin da Allah ya iyakance musu. Wala ta taqaddamu anhu wala ta ta'akhkhar, ba sa yin gaban kansu su yi kafin a ce su yi, kamar da kuma in aka ce su yi ba sa jinkiri. To kaga waɗannan halittu wanda girman matsayinsu bai kai na ɗan adam ba, sun fi ɗan adam girma na sura, amma kuma ba su kai girman darajar matsayinsa ba. Domin shi ɗan adam mukallaf ne. Su kansu rana da watan an halicce su ne don amfanin me? Mutane. Amma da girmansu da wannan yanayin ba su saba wa Allah ba. Akan me kai da aka saukar maka da wahayi da aka saba wa Allah? Shi yasa duk wanda ya saba wa Allah ya mutu a tafarkin da ba na Allah ba, to idan Allah ya azabtar da shi adalci ya masa. Duk wanda ya tafi wuta adalci Allah ya masa, ya masa ne sakamako daidai da abin da ya aikata, jaza'an ne wifaqan, sakamako daidai da aiki. Duk wanda ya tafi aljanna kuma falala ce ta Allah. Duk wanda ka gan shi a aljanna kyautan Allah ne, falala Allah ya masa. Domin inda a ce mutum zai yi ta da'a wa Allah, Allah ya sa shi a wuta ba, Allah bai zalunce shi ba. Shi din mallakan waye? Mai abu duk abin da ya da abinsa waye sai ce ya yi zalunci? Shi yasa kullum abin da muke roƙon Allah shine falalansa. Falalan Allah muke roƙa kullum. Iya zaman da muke yi ɗin nan muke barin abubuwa na holewa, mu zo mu zauna haka a masallaci, wallahi falala ce ta Allah. Yanzu wani a iya rayuwansa da ya zauna a masallaci ana karatu na minti 10, gara tsinke shi da mari sau 10. Wallahi ba maganan wasa ba, kuma yana da awon shi musulmi ne. Da mai zama ya karantarwan da masu zuwa sauraron yana kallon su kawai ba su da aikin yi ne, saboda Allah bai masa rabo ba, Allah bai masa rabo ba. Amma mu da Allah ya taimake mu da hakan falala ce daga Allah. Da haka sai mu gode masa, mu roƙe shi kuma ya ƙara mana. Kuma yana ta ƙara mana, yana ba mu, muna godewa, muna roƙon shi, yana ƙara mana, yana ƙara ninka mana. Yanzu in shago kake da shi ka rufe ka zo ka zauna a nan, daga lokacin da aka fara akwai wanda Allah ya yi musu bai wanda tun da aka fara majalisin karatukan nan mun shiga shekara na 3 ko na 4 ne ma? Na 4 ko? Akwai wanda duk waɗannan shekarun da aka yi ana wannan abun shekara na 4, fashin da suka yi bai wuce ka ƙirga su ba. ‘Yan kasuwa ne, Yana kasuwanci, wani ɗan uwan shi na kasuwa, shi wancan ba zai iya baya da lokacin zuwa ya ji wa'azi, shi wannan yana zuwa ya ji wa'azi, ya zo irin wannan da a yi a anguwa ma ya je, wani lokaci ma da a yi a wani gari ya tafi, in ran juma'a ne ya riga shi rufe shago ya tafi masallaci. Amma yanzu da zaka je ka kalle su sai ka ga har yanzu ya kasa kamo mai zuwa wajen majalisin a jari, ko kuma da yana gaban shi a jari, amma kai yanzu da kake zuwa majalisi kake sauraron karatun, jarinka ya zo ya fi nashi. To in banda ma shi shashasha ba ne, ai ya kamata ya gano ba yawan buɗe shago ba ne ke kawo arziki. Ya kamata ya fahimci haka, ba yawan buɗe shago ba ne. To amma wasu ga Allah ya kifar da firansu, ya sa musu matacciyar zuciya, ba ya take ba. Lokacin in suna hira sun ce ai zafin nema baya kawo samu. Ah, to kai me yasa baka da lokacin zuwa ka fahimci a minti ɗaya a rayuwanka? Kullum kana wajen nema, amma ka ce zafin ba nema baya nemo samu. To a maganan ka ta kare ta aikin ka ya kare ta maganan ka. So kullum a rayuwa mu riƙa ɗaukar rayuwar mu muna ata. Duk irin wannan abin fa baya samuwa sai kana ba da lokacin ka wajen tunani. In ka zauna ka karanta aya, in Allah bai kai ka matakin da zaka karanta ka fassara ba, idan aka karanta aka fassara, to ka zauna in ka saurari bayanin sai ka riƙa kallon waƙi, ka riƙa auna ta daga ɓangarori daban-daban na rayuwanka. Wannan yana cikin abin da yake ƙara wa ɗan adam nutsuwa. Kuma in kana so ka riƙa ganin girman Allah, to sai kana haɗawa da tunani, sai kana haɗawa da tunani. Maɗaukakin sarki ya samu dace. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan, sannan kuma shine wanda yake alimu allazi ahata ilmahu bil-zawahiri wal bawatin, wanda ilimin Allah Maɗaukakin sarki ya kewaye dukkanin wani abu na bayyana da na ɓoye, wal awail wal awakhir. Ilimin Allah ya game dukkanin wani abu, farkon abu da kuma abu wanda yake na ƙarshe. Wa min adillatil aqaliyya ala ihadati ilmihi taskhirihi hadhihi al makhluqat al azima. Yana daga cikin dalili na hankali wanda yake tabbatar da ilimin Allah Maɗaukakin sarki ya kewaye komai, shine yadda Allah ta'ala ya hore waɗannan halittu masu girma ala taqdir, a bisa gudanuwarsu, wa nizamun badi'in, da kuma tsari mai banƙaye, tahayyar uqul fi husnihi, wanda ya kai ga kwakwalwar mutane har tana shiga cikin ɗimuwa saboda tsaban kyan tsarin gudanuwar waɗannan halittu, wa kamalihi, da kuma kamalarsa, wa huwa wa muwafaqatihi lil masalihi wal hikam, da kuma yadda hakan ya zamo ya dace ga maslahan halittun Allah da kuma hikimomin Allah jalla wa ala. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abinda yake na kuskure, ƙarancin ilimi ko tuntuɓan harshe, Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ilimi mai yawa mai albarka. To shi Allah ya ba mu ilimi mai yawa mai albarka, ya ba mu ikon amfanuwa da shi. Allah ya rayar mana da zukatanmu da abin da yake shine rayuwa na har abada, shine rayuwa na fahimtar addinin Allah da kuma tsayuwa a kansa. Ya shiryar da mu, ya shiryar da matasanmu, ya yi mana albarka cikin rayuwarmu baki ɗaya. Sannan ana sanar da 'yan kwamitin sauraron karatu cewa Allah ya kai mu ranar Lahadi suna da zama insha Allahu ta'ala. Sannan bayan wannan zan yi amfani da wannan daman mu tallata wani aikin alkhairi da ya kamata a kar mu yi rowa. Dan da dan yi babake ni kaɗai in kwashe abin, amma kuma sai na ga ya kamata a faɗa wanda Allah ya sa suke da sha'awar su sa jari a ciki sai su saka. Waɗannan mic da ake amfani da su na ɗaukan karatu akwai buƙatar ƙarin guda ɗaya. Akwai wanda ake da shi wanda ya samu matsala ya lalace baya amfani yanzu, so akwai buƙatar a ƙara ɗaya saboda yanzu masu kamfanin Facebook sun fito da wani tsari, duk karatun da aka ɗauka live streaming in yayi wata ɗaya zai expire. So kenan yanzu sai ya zama da a riƙa yin uploading ɗin karatun in dai ana so ya zama ya daɗe ya zauna bai expire ba. So wannan yasa dole kyamarar mu da muke da ita Wanda dama na yi ta magana da shi sauti cewa ya kamata a riƙa amfani da kyamaran wajen ɗaukan abun, ko da wajen editing ko wani abu mai kama da haka zai taimaka mana. To kuma mic ɗin da ya kamata a yi amfani da ita ma kyamara ɗin baya ya lalace. So da haka muna da buƙatar yanzu za mu ƙara mic guda ɗaya wanda za a riƙa amfani da shi wa ita wancan kyamara ɗin insha Allahu. So wanda yake da sha'awan sanya gudumawansa a cikin abun, so yana ƙofa tana buɗe, zai iya bayarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka ya kuma karɓa mana ayyukanmu, ya sa mu ci ribansu duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka.